Baba, ana ta mayar da yawu tsakanin Iran da Amurka, kuma ana fuskantar barazanar daga yanzu zuwa koyaushe ana tunanin rikici zai iya sake barkewa tsakanin waɗannan ƙasashe, bayan da ake zargin an ga Amurka tana ta zirga-zirgar kayayyaki daga can Amurka zuwa sansanoninta da suka rage mata a nan yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ake zargin cewa kayan yaƙi ne take kawo su. Kuma batun da Trump yake cewar ita Iran fa har yanzu bata hau kan matakin da suke so ta hau ba na yarjejeniyar tsagaita wuta na dindindin, wanda su kuma Iran suka ce ba a zo da shirin da za su amince da shi a daidaita ba.
Kwarai da gaske.
To me hakan yake nufi, ba?
Ai kamar yadda muka sha gani a can baya, ka san su mahukuntan Iran sun ce su duk wannan zaman da ake da magana a je a shirya, a tattauna, a zo da wani kuduri na kawo ƙarshen abu, Amerika ɗin ce bata shirya ba, kamar yadda mahukuntan Iran suka faɗa. Saboda ni abin da na imani da shi, Fadil, duk abin da zai canja a Iran tunanin ta yi watsi da shirye-shiryenta na mallakar makamin ƙare dangi, abin da ba zai saɓu ba ne ba bindiga a ruwa, ba za su yadda ba. Kuma ita Amerika, in ka duba, za ka ga tana da wani abu da ake kira ego driven objective. Ma'ana abin da ake nufi, ita tsabagen abin da zuciyarta take so shi take so Iran ta yi. Ita kuma Iran abin da za ta yi don zuciyar Amurka ta yi daɗi, ban yi tsammani a ƙarnin nan zai faru ba a duniya, saboda ba za su yadda ba. Kuma jagororin juyin juya hali mutane ne masu ra'ayi, yaƙi suke akan aƙida, yaƙi da suka ɗauke shi na shahada, abin da ake kira holy war. Ba za su gudu ba, ba za su ja da baya ba, ba za su gudu su bar ladansu ba.
Har yanzu toshe zirin Hormuz, baba, yana ƙara haifar da matsi da tsanani a tattalin arzikin duniya baki ɗaya, wanda kuma mun ji yadda Prime Minister Pakistan ya ce, ko ministan harkokin wajen Pakistan ya ce ya gana da shugaban ƙasar Iran, ministan harkokin wajen ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki a ƙasar, suna ta tattaunawa da yadda za a samar da sulhu da zaman lafiya na dindindin tsakanin waɗannan ƙasashe. Amma kawo yanzu barazanar da ake fuskanta, ba bana ganin cewa za a iya dawowa da wannan rikici nan ba da jimawa ba?
A ƙwarai da gaske, ai rikici in ya dawo ban yi mamaki ba, saboda ni dai abin da na yi imani, Iran ba za ta ba da kai bori ya hau ba. Sannan ita kuma Amurka, a duk wannan kumbiya kumbiyar da ake, tabarmar kunya ta ƙi naɗuwa. Ka san Bahaushe ce tabarmar kunya ce ake naɗe ta da hauka. To wannan karan da haukan mataki ta naɗe ta, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga cewa kamar yadda na ce ego driven objective, ma'ana abu ne wanda yake da alaka da san zuciya irin na America, ba za ta samu yadda take so ba. Kuma ni abin da nake kallo, Fadil, duk wani jin kunya da ake tunani a America ta ji shi a duniya. Magana za a ɗauko wai ana ga movement na makamai ko da kayan yaƙi daga Amurka zuwa yankin Gulf, waɗannan ƙasashe guda bakwai, ta yi ƙarin asara ne. Kaga wannan ya nuna cewa kenan waɗanda ake da su a jirgin yanzu, kamar wannan makamai masu linzami da Iran take jefa, ya ƙara da su kenan. In ka ji mutum ya ce bari in sake ɗauko guzuri, wanda yake a hannunsa ne babu. Amma in ka ga mutum ya ce bari ya ɗauko, bari ya ci gaba da amfani da abin da yake a hannun shi, to yana da shi a wadatin ciki na a hannun shi. Impliedly abin yadda abin yake nuna kenan. Saboda haka ita dai Amerika har yanzu abin nan ne da ake cewa bata gaji da asara ba ne ba, gayya ce take, hidima ce ta gurshe wadda ba ta da amfani. Kuma idan ka tsaya ka duba zaka kuma babban abin da ya kamata ƙasashen yankin Gulf guda bakwai ɗin ya kamata su duba, nau'i irin na asara. Idan ka duba kaga su suna asara tunda a territories ɗinsu, a guraren su ake wannan yaƙi. Su ma suna asara ta dukiyoyinsu, Amerika na asara ta dukiyoyinta da kadarorinta. Kuma in yaƙin ma ya ƙare, Trump ya gaya musu tun kwanakin baya, ya ce duk asarar da muka yi a gurin, to ku tabbatar da in an gama yaƙi ko ne za ku biya. Kuma ban taɓa inkarin cewa ba za su biya ɗin ba, saboda har yanzu su tsoron da Amerika ta gina akan cewa za ta iya sauya su da kuma sauya gwamnati a yankin su ba tare da wahala ba, tsoron bai fita daga cikin zuciyarsu ba. Regime change da ake faɗa lokacin da ake zanga-zanga a Iran, wanda shi Trump yake faɗa sauyin gwamnati a Iran, ba saƙon Iran ba ne kaɗai ba, saƙon waɗannan ƙasashe ne na yankin Gulf guda bakwai da ake magana. Ai tona tsakuwa ne, in ji Bahaushe, domin aya ta ji tsoro. Ba wani abu ba ne ba, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga asarar da ake tafka a wannan yaƙin. Kuma yaƙin dole ya ƙare. Ina nan akan bakana, duk wani kewaye-kewaye da rara gefe da ke faɗi da wani kuskunda da Amerika take a cikin wannan tafiyar, akwai lokacin da yaƙi. To ai mu koma mu kalla a duro irin na fahimta, me kai Donald Trump a ƙasar Sin?
Ya ziyarci fadar gwamnatin Xi Jinping a makon da ya gabata. Ya kawo dalilai na cewa alaƙa ce ta buƙatu da suke da shi iri ɗaya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a grade hakan ne. To amma dai abin da ba su fito sun gaya duniya ba, suka lullube abin da bargo irin na wayo, shine sai suka bar shi akan magana, musamman ita America, saboda tana amfani da high media spin, wato
Akwai wata magana da Trump ya baya bayan nan, baba, yake cewa hannun agogo na ci gaba da kadawa, lokaci yana ƙara ƙure ƙasar Iran, ko su yarda da matsayarsu ta abubuwan da suka kawo a tsagaita wuta, ko kuma babu wani abu da zai yi saura da ya rage na Iraniyawa. A Hausance, ko kuma in muka ɗora abin a teburin fashin baki, kamar hasashe ko barazana yake ta cewa za a shafe su daga
IMT to da aka ce za a shafe su daga doron ƙasa, wannan furucin da Trump ya shine na farko a wannan yakin? Ai ya taɓa cewa a whole civilization will die tonight. Civilization ɗin ya yi dying tonight ɗin, kamar yadda shi Donald Trump ya positing a baya. Ai kaga lokacin da ya bada wannan wa'adin cewa idan wa'adi ya zo ƙarshe, tamkar shafe Iran za a yi daga doron ƙasa. A cikin zauren na Arewa Rediyo da na analysis, ai na faɗa fa ina jin in kana bibiya, ko da ba da kai muka ba, da Khadija muka ko Kamalu, nake cewa ƙarya yake Trump ɗin, saboda na san ƙuli-ƙuli ne, ko ina gaba ne, baya da alƙibla. Saura awa ɗaya deadline ɗin ya expiring ya ƙare, Trump ya amma ya lashe, ce an ƙara da sati 2. Shi mutum ne wanda baya jin kunyar ƙarya. Shi yasa kullum abin da nake faɗa, na ce a bashi kyautar Nobel ta shugaban makaryatan duniya, shi ya fi dacewa da shi.
Wani babban kambu kenan da ake bawa gwanaye.
Wani babban kambu Na shugaban gwanaye.
Shi ya gwanance.
Ya gwanance ƙwarai da gaske. Kaga ya shura a ƙarya, ya shura a propaganda, ya shura a disinformation, ya shura a misinformation. Duk wanda ya haɗa propaganda, akwai lokacin Hitler da Goebbels da Goring da Bochin suka dinge wa Hitler ƙarya a lokacin yaƙin duniya na biyu. Da ƙaryar ta ƙare, dawowa suka cikin bunker suka ce masa, ai duk wata ƙarya da muke ƙirƙira a duniya yanzu ta zo ƙarshe. Yaƙi zai ci Germany, Nazi Germany za ta faɗi, Third Reich, fadar mulkin Hitler, ta zo ƙarshe. Abin da ya tabbata kenan. To sai ya tabbata kan Trump, saboda ita ramin ƙarya, Fadil, ai Bahaushe ya ce ƙurarre ne. Saboda haka in ka tsaya ka duba duk wata barazana, to ai abin da ma mai tunani zai yi tunani, wani irin barazanar tsoro ce Trump bai saka a zuciyar mutanen Iran ba, amma ba su tsorata ba? Shugabanninsu, jagororin ba su tsorata ba, mabiyansu ba su tsorata ba. Kuma in ka ga mabiyanka ba su tsorata ba, mabiyanka ba su girgiza ba, 100% suna goyon bayan ka a matsayin shugaba, to babu wani conspiracy theory, wata makarkashiya da wani zai shigo maka da ita ta bayan gida ya tsorata ka. Su ba masu ƙaunar mutuwa ne, ya kamata mutane su gane. Ita kuma Amerika da ƙasar Bani Isra'ila, su idan ka duba masu tsoron mutuwa ne. To ya za ka yaƙi tsakanin mai tsoron mutuwa da mai ƙaunar mutuwa? Ina aure a cikin wannan tunanin? Kwata-kwata, Fadil, babu shi.
Assalamu alaikum. Wato Amurka da Iran suna ta zargin juna wajen karya yarjejeniyar tsagaita wuta, wanda tun lokacin da aka asasa wannan yarjejeniyar na tsagaita wuta, wato aka samu inda aka karya wannan yarjejeniya a lokaci daban-daban, wanda kowanne yake zargin juna da wannan. A inda wato daren jiya zuwa safiyan yau akwai abin da ya faru a nan a Iran wajen Bandar Abbas, wannan yanki wanda ke kusa da mashigin ruwa na Hormuz, a inda wato ƙasar Amurka ta kai hare-hare, hare-haren abin da ta kira ga wato hare-haren kare kai, a inda ta kai wato attack a nan wajen Bandar Abbas. Akwai wurare da aka girke air defense, wato missile wanda ake amfani da su wajen garkuwa na sararin samaniya, inda wato ita Amurka ta kai attack a wannan wurare a nan Bandar Abbas. Sannan kuma ta kai hari inda ta nutsar da wasu speedboat, wato jiragen ruwa ƙanana wanda suke wato shimfiɗa wato abin da ake cewa sea mines, wato bama-baman ƙarƙashin ruwa, a inda suka kai hari suka tashi waɗannan wato jiragen ruwan, a inda ana tunanin wato ya haddasa da kashe wato wasu sojoji da IRGC wanda suke wannan speedboat din, da ita Amurka ta ce ba wanda ya mutu. To amma ana to wannan abu da ya faru kenan, wanda ba ƙaramin abu ne, yana iya haddasa wato rudani akan wannan tattaunawar sulhu da ake yi, wanda ke tuni ma ana Qatar. A daidai lokacin ana Qatar ana ci gaba da saboda an faɗaɗa wannan tattaunawa na sulhu, a inda ba iya Pakistan ake take wannan wato yunkuri ba na kawo sulhu da sauransu, China ma na ciki, Wato sannan kuma ga Qatar, inda ita ma Qatar ta shigo ciki dumu-dumu don kawo sulhu, wato don kawo ƙarshen wannan yaƙi, a inda mun ga wato shi wato Muhammad Bagher Ghalibaf ya dawo cikin wanda ake tattauna da su, a inda wato mun ga sun nufi sun tafi ƙasar Qatar, inda aka je ana tattauna a ƙasar Qatar a daidai lokacin da aka kai wannan, Amurka ta kai wannan hare-hare a nan wajen kan ruwa na Hormuz da kuma wato nan Bandar Abbas. Wato mutanen da suka je wannan tattaunawan daga Iraki akwai shi Muhammad Bagher Ghalibaf, wato speaker, wanda ya kuma cin speaker a wani karo, wanda ke kun san ya shafi shekara 12 na matsayin speaker da Iran. To yana ciki, sannan Abbas Araghchi yana ciki. Sannan kuma an tafi da shugaban bankuna na ƙasar Iran, wato Abdul Nasir Hemmati. Abdul Nasir Hemmati shine shugaban banki na ƙasar Iran, ya tafi a inda ake tunanin a cikin tattaunawa wataƙila na tattaunawa akan kuɗaɗe da aka daskarar wa Iran shekarar shekaru, wanda Qatar tana ɗaya daga cikin ƙasashe inda aka daskararwa wato ita Iran da kuɗi, wanda dama a cikin wato abubuwa da ta buƙata a Iran shine a saka mata kuɗaɗen da take bi, wanda Amurka ta yi alkawarin za ta saka mata wasu kuɗaɗen da ake bi. To wannan abu da yake faruwa kenan a Qatar, amma kuma aka samu wannan har-hare da aka yi. To ita Amurka ta yi kirarin wannan hari da ta kai na kare kai ne. To amma kare kai mai Iran ta yi kenan? Duk da farkon fitowar wannan rahoto ba mu samu menene Iran ta yi ba. A bincike mai tsanani da muka yi, abin da ya faru shine wato ita wato Amurka ta ga wannan speedboat, wato wannan jirage ƙanana suna wato shimfiɗa bamabamai a nan wajen ruwa na mashigin ruwa na Hormuz, a inda suka kai masu attack, suka tashi wannan jirage. Bayan sun kai attack kuma a daidai lokaci akwai Reaper drone, MQ Reaper drone na America, wato drone mai naɗan bayanasiri, wanda ita Iran ta hango. Da ta hango shi sai ta tashi air defense ɗinta, ta kaɓo wannan Reaper drone ɗin. Bayan ta kaɓo wannan Reaper drone, ita kuma Amurka sai suka tashi F ɗinsu, sai suka je ganin wannan air defense ɗin sun tashi, sai suka je suka afka musu, suka kai wannan air defense ɗin hare-hare. So air defense ɗin an tashe su ne saboda wannan Reaper drone ɗin. Kuma shi Reaper drone ɗin surveillance yake, sai crossing ya shiga yankin Iran, wanda ke a ka'ida dama ita ma Iran, America tana haka, idan Iran ta turo drone ya shiga yanki inda take, tana kabo shi, haka ita ma tana kabo shi. To amma ga abin da ya faru kenan, an kai hari a nan wato Bandar Abbas, a wannan wato air defense aka tattashe su saboda wannan Reaper drone ɗin, a inda aka kabo, Iran ta kabo Reaper drone, ita kuma Amurka ta harbi, ta yi attacking waɗannan air defense ɗin. Sannan ba da bayan kuma wannan speedboat ɗin da ta natsar da su wannan akan wanda suke sa bama bamai. Wannan abu da ya faru kenan. Mun ji a ta ɓangaren Iran, a inda shi Khamenei, Mujtaba Khamenei ma ya fito ya magana, ya tura gargaɗi ga Amurka, a inda ya ce su ba kanwan lasa ba ne, kuma ya kuma tura sako ga mahajjata na ƙasar Iran wanda suke ƙasar Saudi Arabia a wannan lokaci, amfani da wannan dama. To sannan kuma shi ma ta ɓangaren Trump, inda ya ce ya ga abin dalilin da ya sa suka kai wannan hare-hare, amma kuma ana can ana ta tattaunawa sulhu, kuma ba zai hana tattaunawa sulhu din ba. Sai dai ya shigo da wani abu mai sarƙaƙiya kuma cikin wannan tattaunawan sulhu din, wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan abu da ya shigo da shi shine ya shigo da Abraham Accord, wato yarjejeniyar Abraham. Yarjejeniyar Abraham wata yarjejeniya ne wanda shi ya kirkiro da ita a lokacin da yake tenure ta farko, a inda wasu ƙasashe suka amince da wannan Abraham Accord, wato ka yadda da ƙasar Israel, ma'ana Abraham Accord kenan, da yake akwai ƙasashen Laraba da ba su yadda ba. A Saudi Arabia tana ciki. Ita Saudi Arabia tun daga farko ma, a ranar da aka kafa ƙasar Israel, ba ta yadda da kafa ƙasar Israel ba. Ita ce ta tashi a Majalisar Ɗinkin Duniya ta daki teburi ta ce ba ta yadda da ƙasar Israel ba. Tun daga wannan lokaci a 1948 har yanzu ba ta yadda ba. Akwai ƙasashe sun yadda daga baya, amma daga baya aka zo irin Turkiya tun 1948 ta yadda da ƙasar Israel, Iran tun 1949 ta yadda da ƙasar Israel, da sauran ƙasashe. To amma bayan 1979 Iran sai ta yanke alaƙa da ƙasar Israel da sauransu. To akwai su UAE da sauransu. So yanzu haka shi Donald Trump ya ce lalle lalle sai ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashe su Pakistan da sauransu, amma muhimmi Saudi Arabia ta yadda da ƙasar Iran, ta yadda da ƙasar Wato Isra'il a cikin wannan tattaunawa ɗin, kun ga an daɗa canza salon wannan abu. Muna yawan faɗa muku, a hankali za a fahimci abin da muke nufi. Wato duk kana ganin dan kana ganin wata ƙasa da wata ƙasa suna alaƙa, akwai ta ciki na ciki. Wato akwai abubuwa ana alaƙa ne saboda siyasar duniya, saboda strategic interest, amma kowa yana da muradinsa. So wani lokaci kana alaƙa da wata ƙasa ba wai dan wani, a'a, dan strategic interest ne. Amma kuma akwai, za ga wata wannan ƙasa da wannan ƙasa da wannan ƙasa ba sa ga maciji, amma kuma suna, misali Iran da Rasha suna da alaƙa, amma kuma Rasha da Israel suna da alaƙa. So wannan ita ce siyasar duniya, a inda ita Saudi Arabia ta ce allambaran ba za ta taɓa amincewa da ƙasar Israel ba. Tuni ma ta mai da martani. Kar ku manta Donald Trump ya fito da wannan. Kun ga akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin America da Saudi Arabia, amma Saudi Arabia sun fito sun ce allambaran ba za su taɓa yarda da ƙasar Israel ba har sai ran da aka ba wa Falasɗinawa 'yancin kai. Wannan shine matsayin Saudi Arabia, ba ta taɓa canzawa ba tun da aka kafa ƙasar Israel, ba taɓa yarda da ƙasar ba. Yawancin duk ƙasashen Gabas Tsakiya sun yarda ƙasar da Israel, amma Saudiya ita ce kaɗai da bata yarda da ƙasar Israel ba tun 1948. Na yi bidiyo a kai lokacin mutane ba sa fahimta, a hankali mutane za su ga fahimta abin da nake nufi. To kuma matsayar ita, sun fito sun bayani, sun ce ba za su yarda da ƙasar Isra'ila ba sai an ba wa Falasɗinawa 'yancin kai. Wannan shine matsayar, wato ka duba duk da alaƙa da America da suke da Saudi Arabia, amma sun fito sun ce ba za ta sabu ba. Wannan shine da wanda muke na ya gaya muku, na bidiyo da yawa akan Saudi Arabia, gudunmawar da take ba Palestine, gudunmawar da take ba ƙasashen musu, gudunmawar da take ba Pakistan. Wasu suna attacking cewa a kaza kaza. Gudunmawar da Saudiya take bayarwa is unquantifiable. Mutane ita ba ta fitowa ne ta hayaniya, mun yi kaza, mun yi kaza, amma wallahi ku je ku bincike ku ga gudunmawar da Saudiya take ba wa Falasɗinawa. Duk duniya ba ƙasar da take ba Falasɗinawa gudunmawa. Albashin Falasɗin gaba ɗaya Saudiya take yi tun daga farko har yanzu. Komi, asibitai, university, Saudiya take running masu, take funding ɗinsu. Ita take funding budget na Palestine, ita take funding education na Palestine, ita take funding medical na Palestine, ita take funding duk komai da kuka sani. So mutane ba su son gaskiya. So that is we continue to say it, mu za mu ci gaba da faɗa. To wani abu da ya faru kenan, wanda yake ana tunanin zai iya haddasa da abin nan. Kuma wannan sarƙaƙiya da ya shigo, wai lallai sai Saudiya ta yadda da ƙasar Israel, inda ta ce wannan ba za ta sabu ba. Kuma wannan mun san Saudiya ba za ta taɓa canza ba har sai Falasɗina sun samu 'yancin kai.